Ba za ka gane darajar ka ba sai ran da za ka mutu. Ka san wani mutum ya taɓa gaya mai Imamu Shafi'i wata magana.
Na'am.
Wai shi mai kuɗi ne. Ka san kuma Imamu Shafi'i, in ka ɗauko tarihi daga kan tabi'ai zuwa yau, ni ban san wani ɗan mace da ta tsaugana ta yi naƙuda ta yi kuma abocin ilimi wanda Allah ya bashi ƙwaƙwalwa har da irin Imamu Shafi'i ba. Imamu Shafi'i ai Allah ya mai baiwa. Yana faɗi a Madina ana tare malaman duniya an ɓata mazare. Yace la us'alu an mas'alatin min masail al-fiqh illa ajabta ana habi qawaid an-nahw. Duk duniya ba wanda ya sai min tambaya ko akan nahawu ko akan fiqh ko abin kaza, kowace kalma in tana da ma'anarta guda 1000 a larabci sai na gaya maka saboda sanin harshe ne. Harshen da aka so da Qur'ani Allah ya hore mai shi, ya ba shi kwakwalwar da sai da ya kai zamanin da sai ya toshe kunnensa, duk abin da ya ji da mai kyau da mara kyau sai ya haddace, saboda Allah ya ba shi ƙwaƙwalwa mai kyau. Amma Imamu Shafi'i yake gaya ma wannan mutumin, wai yana cewa kai kaza kaza kana wani, yace Imamu Shafi'i yace kana barazanar banza ne, kai kana tsammanin kuɗi su ne ɗaukaka, baka san capacity ɗin da Allah ke ba bayi ba. Yace ni da kai ba za ka bambance ba sai ran da za mu mutu. Ina ma mutu in mutu yau, gobe ka mutu jibi, ka ga yadda Allah ke gayyata jana'iza. Yace duk masu banka kuɗin ka suke bi, duk wanda kaga yana mu'amala da ni to yana mu'amala da ni fi sabilillah. To da mai son ka saboda Allah da mai son ka saboda abin duniya ka hada su? Ai ko matar ka ce ba za ka hada su ba. Da wanda yake son ka saboda Allah da mai irga maka gado. Wani ya rashin lafiya yana sakuwa daga bene bai san suna shawara ba, wallahi ji iyalin suna magana, ya ce mama kin san ni fa wallahi in baba ya mutu gidan nan nashi nake so na fashe shekara. To Allah ya riga gama wannan dama, ya gaya maka dama dole ai haka.
Haka ne.
Ana nan ana lissafa da kai. To shi yasa Allah ya nanata Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wannan daraja yace da shi wala tu'il kafirina.
ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع ذيهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Allah ya ce wala tu'il kafirina, kada kai da'a ga kafirai, ba za su yi maka wata rana ba. Mutumin da bai san Allah bai san Annabi sallallahu alaihi wasallam, me ya sai ka burge shi? Dan me sai ka nemi haɗin kai da shi? Yanzu ina neman dole kai ka ce sai ka burge waɗannan mutanen da suke kashe musulmi. Wannan abu za ka yi ka burge shi, wanda kai ma neman ka yake bai same ka bane. Idan abin ya dawo kanka zai taka ka. Wal munafiqina, da munafikai waɗanda ba su san addini da su kuke addinin kuma. Allah ya ce a abin da nake so da ka fada azab. Allah ya ce ka kau da kai, kai shiru, rabu da su akan cutar da suke maka. Wa tawakkal ala Allah, ka tawakkali ga Allah, dogara ga Allah. Wa kafa billahi wakila, Ubangiji ya isa ya zamo maka abin dogaro. Idan Allah ya yarda da kai, duk duniya ba wanda ya sai hana ka samu abin da kake nema. Akwai wanda ya isa? Wallahi babu. Duk wanda ya dogara ga Allah sai Allah ya kai shi inda zashi. Duk inda ka kama hanya zaka tafi, Allah rama sabiya, ka san wannan, ka riƙe wannan, ka aiki da wannan.